Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin Rabo kashi na 20. Wayarsa ya ɗauka ya kira abokinsa kuma abokin karatunsa wanda yake aiki a Germany. Bugu biyu ya ɗaga yana cewa, "Allah ya taimaki Sultan ɗin ƙasata, har kun iso kenan." Murmushi ya ce, "I, ɗan rainin hankali, ba za ka daina kirana da Sultan ba ko?" Ya ce, "Tuba nake, kana ina yanzu?" Ya ce, "Ina hotel, zuwa gobe ko jibi in an gama gyaran gidan nan nake so na taho nan." Daga can ɓarin abokin ya ce, "Wai wannan gyaran da ka sa ni har da canza furnitures da komai na menene Shirem?" Yayi ‘yar dariya ya ce, "Abdallah kenan, ba ni kaɗai na zo ba shi yasa. Mutuncina da wanda nake tare na buƙatar gida mai tsafta domin ina tare da tsaftataccen abu a tare da ni. Dan Allah ka tabbatar komai yayi daidai kan mu zo, na san ka ka iya zaɓe mutumina." Abdallah ya ɗan yi jim sai kuma ya ce, "Da wa kuke kenan?" Ya kuma dariya ya ce, "Sai mun zo kai dai ɗan gulma." Ya katse wayar yana murmushi. Yanzu yake jinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Tabbas soyayya duniya ce. A da kallon bebe yake wa masoya in ya gansu. Yanzu ya tabbatar duk wanda baya soyayya ya bar rayuwar farin ciki. Miƙewa ya shiga ɗakin, tana kan dadduma tana bacci. Ya ƙura mata ido yana furta masha Allah domin gani yayi tana bacci kamar murmushi take masa. Ya fi mintuna yana kallon ta sannan ya ɗan bubbuga ƙasan gurin ta yi firgigit ta miƙe. Ya ɗan basar ce, "Ki zo mu je ki ci abinci, in kin yi magarib da isha sai ki kwanta." Ba musu ta biyo shi don har ga Allah yunwa take ji. Aiko ta zo ta kwashi girki don koma menene sunan abincin oho, ita dai yayi mata daɗi. Basu jima ba aka yi sallar magarib suka jira isha'i sannan ya kira mamansa da Ummi da Fafa da Afan duk tana jin sa. Sai da ya gama sannan ya kira su mami ya miƙa mata suka gaisa, daga nan ta miƙe ta yi ɗaki don ta ƙudiri aniyar sai dai shi ya kwanta a falo. Aiko ko mintuna 5 bata yi ba bacci ya kwashe ta. Yana can yana duba dubansa a waya sai da ya ji bacci ya fara rinjayarsa. Sannan ya leƙo ɗakin ganin ta kwance ta yi ɗaiɗai alamar baccin na mata daɗi ya juya bayan ya ɗau filo ɗaya kashe mata fitila ya koma falo ya kwanta abinsa. Bai jima ba shi ma bacci ya awon gaba da shi. Washe gari shi ya fara tashi ya shiga ɗakin domin shiga ban ɗaki alwala. Na ya tarar da ita tana ta bacci haniƙan duk ta tuje zanin gadon. Gashinta duk ya barbaje kamar balarabiya. Ya shige ta yo alwala sannan ya dawo ya fara tashinta. Ta fara salati tana miƙa. Ya saurin ɗauke kansa, ita gaba ɗaya ta manta ma a inda take. Ta ce, "Iyanmu don Allah ki fara sallah, zan tashi yanzu, ki ɗan bari na ƙara baccin." Murmushi yayi ya kuma buga allon gadon yana cewa, "Shiram ɗinku ne wannan Hajiya." Sai firgit tana murza ido. Haɗe da lalubo hijab ɗinta tana duban sa. Yace, "Za ki sani na makara, ki tashi ki sallah Hajiya, lokaci na tafiya." Ta miƙe sai da ya tabbatar ta shiga banɗaki sannan ya fice ta yi sallarsa. Ko da ta shiga banɗaki wanka ta yi kamar yadda ta saba. Duk asuba kafin ta yi alwala ta yi wanka, sai ta yi wanka fes sannan ta sa kaya ta yi sallah. Haka kuwa tana fitowa ta sa doguwar rigar sannan ta ɗora hijab ɗinta ta tada sallarta. Bayan ta idar ta fara azkar ɗin safe kamar yadda Momi ta koyar da su. Yana falo shi ma yana azkar ɗinsa. Ya gama tas sannan ya shigo zai yi wanka. Lokacin ita ma ta kammala tana bakin madubi tana sharce gashinta. Ƙiƙam ya tsaya yana kallon halittar Allah. Tabbas ba ƙaramin dace ba samun wannan baiwar Allah. Tsari da zubin halitta sun wuce na shekarunta. Ya furta alhamdulillah. Motsin da ta ji ne ta yi saurin juyawa suka haɗa ido. Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Barka da asuba." Ya ɗaga mata kai domin ba shi da kuzarin magana. Ita kuwa ganin tai kamar wulaƙancin nasa ne ya motsa. Shi yasa ta cika ta yi fam, shi ko ya shiga bayi domin watsa ruwa. Yana shiga ta shiga kiciniyar ɗaura gashin kanta amma abu ya gagara, daman ko a gida mami da iya ke taimaka mata dan gashin tubargalla ga tsayi ga yawa. Haushi da takaicin kin haɗuwar gashin yasa ta fara hawaye domin ta jima a gaban madubin tana son haɗa gashin. Kalaman Fauzan ne ya faɗo mata a rai. Wata rana iya na tattare mata ya ce, "Ke dai wallahi kin ci kunya, da girman ki sai an taru wajen fakin ɗin gashin ran da kika yi aure zaki faɗa mutan garin ku." Gashi ko tun kan akai ko ina ta fara ganin maganarsa. Kuka ta fashe da shi tana dukan gashin nata. Ɓangaren Shirem kuwa a tunaninsa yana shiga bayi ta fita falo, shi yasa ya fito daga shi sai tawul a ƙugu. Amma me sai ya arba da ita tana kuka tana dukan gashin kanta. Har zai juya saboda shi kansa ba zai iya yarda wani ya gan shi haka ba saboda mutum ne mai kunya. Amma ina sai ta jiyo jin alamun fitowarsa aiko ta yi saurin rintsa ido tana miƙewa da gudu ta hanyar waje. Me zai yi in ba dariya ba? Lalle ya tabbatar yarinya ce. Sauri sauri ya zura rigarsa bayan ya fito da mayukansa da turarukansa da ya taho da su wanda yake amfani da su. Ya kintsa tsaf ya fito a yarimansa sannan ya fito falo ya same ta zaune gashin nan ya barbaje ta zuba uban tagumi.
Tana ganinsa ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ya tako a hankali ya ɗauki wayarsa da ke gefen TV ɗin falon ya yi musu odar abin kari. Sannan ya juyo inda take ya ce, "Wannan gashin ba a sa mai ribam ne?" Ta yi shiru, ya kuma maimaitawa a tunaninsa ko bata ji shi ba. Ta muskuta ta ce, Na kasa sawa ne." Ya juyo yana kallon ta cike da mamaki ya ce, "Me kika kasa sawa?" Ta ce, "Ribam ɗin." Ya murmushi cikin ƙosawa da maganar ya ce, "To da wa yake sa miki a gida?" Ta ce, "Mamanmu ce ko iyanmu, wata rana kuma yaya Safwan da Fauzan, ni ya min yawa a hannu." Ta ƙarasa cike da rarraba maganar. Ya tsira mata ido yadda ta sunkuyar da kai tana ta jero masa jawabai. Ya ce, "To yanzu ya za a yi kenan tunda babu su?" Ta ɗago da sauri har da ɗan murmushinta ta ce, "Kai ni shagon aski, ni daman bana son gashin nan. Mami ce ke hana ni in nace zan yanke." "Ka ji dan Allah?" Ya waro ido yana kallon ta cikin mamaki ya ce, "A yanke gashin?" Ta ce, "I." Zai magana kenan sai gashi an buga musu ƙofa. Nan ya buɗe ya karɓi abin karin ya koma ya zauna yana duban ta ya ce, "In kina so ni sai na sa aske, ai ba sai na kai wani ƙaton ya taɓa min matar aure na ba. Daman na zo da reza, bari na ɗauko ta." Ta ce, "Tom," tana murmushi. "Na yarda, ka ɗauko ta." Ya miƙe ya shiga ɗaki ya fito da sabuwar reza ya ce, "Matso nan." Ba musu ta matsa ya ware ƙafafuwansa ta miƙa masa kanta ba tare da wani tsoro ba. Mamakinsa ne kuma ƙaruwa, wato da gaske take. Ya kai hannunsa kan sumar kan nata, wani mungun laushi ya ratsa shi, ga wani ƙamshi da ke tashi a jikin kan da ke neman ruɗa shi. Ya dake ya fara alamar kamar zai yanke, amma ko gezau bata yi ba. Ba shiri ya matsar da ita gefe ya dawo gurin fuskar ta ce, "Da gaske ba kya son gashin nan wai?" Ta ɗaga masa kai da ƙwarin gwiwarta. Ya murmushi ce, "Lalle ma yarinya, baki san yanzu komai naki nawa ba ne?" Ta zuba masa ido cike da tambaya. Yace, "Kina ji, ba zan aske ba, dan ni ina son kayana. Na yarda zan dinga kula da abuna in taje na yi fakin ɗinsa, amma kar ki sake ko da wasa ki ce za ki yanke min. Dan akan haka zan iya kai ki kotu, kuma dai kin san laifin wacce ba ta bin mijinta ko a gurin Allah ko?" Dandanan ta taɓa baki ta zumburo masa baki. "To ni fa ya ishe ni." Yace, "Haka zaki bar min abuna in kina son mu zauna lafiya." Shiru ta yi can kuma sai ta yi ƙwafa ta ce, ta kalle shi, "Shikenan, na yarda, yanzu fara kula da abin naka, samun ribam ɗin in zaka iya." Yayi murmushi ya ɗauki ribam ɗin ya fara kiciniyar sakawa. Da ƙyar Allah ya bashi nasara saboda abun ne da bai taɓa yi a rayuwarsa ba sai yau. Ita kuwa kafin ya sa sai dariya take masa, a tunaninta ba zai iya ba. Haka ya kammala sa mata suna murmushi. Sannan ya matso musu da abin kari suka karya. Nan ma bacci suka koma sai azahar suka tashi. Bayan sun yi sallah ya fita ya ce mata ta kulle ƙofa yanzu zai dawo. Ta amsa masa da to. Yana fita ta zura mukullin ta koma kan gado tana latsa wayarta. Babu damar da za ta kira kowa da layin, don haka ta gwada hawa online. Shi kuwa yana fita unguwar da gidansa yake ya nufa, wanda duk sanda ya shigo ƙasar ne yake sauka kusa da abokinsa Abdallah. Yana zuwa ya tarar da ma'aikata na ta aikin su, gidan ba laifi yayi masa yadda yake so. Abdallah ya kira ya fito daga gidan wanda yana tare da matarsa guda ɗaya da yara biyu. Nan ya fito suka shiga suna ta murnar ganin juna. Abdallah yana tsokanarsa da cewa, "Shigo mu je ka ga yaranka da ka ƙi kawo musu wacce za ta yi musu ƙanne." Yayi dariya ya ce, "Ai zan ba ku mamaki ne, kar ku damu." Yayi dariya suka shiga gidan ya tarar da Umaima matar Abdallah da yaransa, Bintu ita ce babba sai Fahad. Yana shiga Bintu da gudu tana farin cikin ganinsa tana "Uncle." Shi ko Fahad ɗan shekara 2 ne bai gama saninsa ba. Ya ɗauke ta yana mata wasa haɗe da cilla ta sama yana murmushi. Umaima ta fito tare da haɗa kayan sha ta dire masa tana masa sannu da zuwa. Sun jima suna hira Abdallah ya fita duba aikin gidan Shirem ya tarar har sun kammala komai. Ya dawo yana cewa, "Ka ga har sun gama, ka zo mu je ka ɗauko kayanka a hotel kawai ka dawo nan ɗin yanzu." Ya murmushi ya ce, "Na faɗa ma ba ni kaɗai ba ne, amma zo mu je ɗin dan zaman can ɗin a takure nake. Kafin nan za ka raka ni na fara siyayyar kayan abinci tukunna." Har zai magana akan cewa da yi ba shi kaɗai ba ne sai ya fasa ya ce, "Mu je to." Suka fita Bintu ta sa kuka sai ta bi su. Dole haka suka tafi da ita. A motar Abdallah suka dinga yawo cikin supermarket ɗin garin, ya musu siyayyar abin da za su ci da kayan fruit. Sannan ya san kayan da suka zo da su kaɗan ne, kuma ya san za su fi lokacin da yake tunani. Don haka ya fara jidar mata jallabiyar mata haɗi da riga da wando irin na Egypt da takalmi har da rigunan bacci shi ma ya ɗaukar wa kansa. Abdallah yana lura da abin da yake amma ya ce, "Bari na ga iya gudun ruwan wannan mutumin." Haka suka gama wajen la'asar sannan hankalinsa ya wajen Widad, ya san zuwa yanzu ta gaji ga yunwa. Masallaci suka shiga suka yi sallah. Abdallah ya ce, "Mu koma mu ci abinci." Ya ce, "A mu je wajen cin abinci mu yi oda, yarinyar nan ma yau mun wahalar da ita." Duk da tana ta fama da chocolate. Ba musu suka je suka ci sannan yi wa Widad oda nata abincin sannan suka nufi hotel. Tun bayan fitarsa take ta taɓe-taɓe a waya har ta gaji ta ji bacci ta tashi ta yi sallah. To a nan ne fa zaman ya gundure ta.
Tana haka sai ta ji kamar hayaniya, amma ina, hayaniyar nan ƙaruwa take. Tun tana jin ta nesa nesa har ta ji ta kusa kusa. Ashe faɗa ake a cikin hotel ɗin. Wata ta kama mijinta da budurwarsa, shine suke ta hauka. Abin har ya tsorata Widad, don ƙofar ɗakin da suke ne ake gwara kan budurwa a jiki. Cikinta sai ɗorar ruwa yake, ga kuma ƙarar motar 'yan sanda tana ji kamar ma harbi suke, duk ta bi ta ruɗe. Suna isowa gurin suka tarar da hotel a cikin tashin hankali. Guri duk ya ɗinke, an hana shiga da fita. Ashe matar ɗayan ce ta ce sai ta ƙona mijinta da budurwar tasu a cikin ɗakin da ta kama su. Shirin hankalinsa na ga Widad, ya matsa dole a bar shi ya shiga, suka ƙi. Abdallah ya ce, "Ka zo mu tafi, in komai ya lafa sai ka zo ka ɗau abin da zaka ɗauka, Shirem." Dan shi duka tunaninsa kaya ne ko wani abu mai mahimmanci ya ajiye. Cikin tashin hankali Shirem ya ce, "Ai in ka ga na bar gurin nan sai tare da matata, duk masifar sai na ɗauke ta yanzu." Cikin rashin fahimta yake duban Shirem, amma ya kasa magana. 'Yan sanda ko sun hana shiga da fita, amma ka yi kutsa Abdallah na bin sa riƙe da Bintu a hannunsa gudun kar ya je abokin nasa ya sa kansa a matsala. Dan ya san halin abokin nasa. Ɗan sanda guda ya fara wa bayani akan matarsa na ciki, haɗi da nuna masa shaidar kwanan da suka biya suka yi a hotel ɗin. Ɗan sanda ya ce, "Muna gudun wata matsala ta shafi wanda ba ruwansa ne, ranka ya shi daɗe. Ka bari komai ya lafa sai ka duba matar taka." Cikin ɗaga murya ya fara faɗa, jikinsa na rawa. Dole ɗan sandan ya faɗa wani babban su, ya ce su bar shi ya ɗauko ta. Abdallah na kusa da shi suka bar Shirem shi kaɗai. Yana mamakin abin da Shirem yake cewa, wai matarsa ce a ciki. Shi kuwa Shirem yana shiga ya tarar da ƙofar ɗakinsa ake ta masifar. Ya yi dabarunsa gudun kar su kwaɗa masa wani abin, ya shige ta baya. Ya fara ƙwanƙwasa ƙofar yana ce mata ni ne. Da gudu ta buɗe, yana shigowa ta rungume shi, jikinta na rawa. Ya ajiyar zuciya yana bubbuga bayanta. Sannan ya haɗa komai nasu, ya ja hannunta da akwatin su suka yo waje. Suna fitowa suka ga 'yan sanda sun yi nasarar kama masu faɗan, amma duk da haka suna cacar baki. Shi dai yana riƙe da hannunta da kayansu, ita da 'yar ƙaramar jakarta a hannu. Daidai wajen fitowa ya hango Abdallah, ya saurin yin gaba don ya miƙa masa kayansu. Juyowar da zai yi, budurwar da ake faɗa da su ta janyo wani ƙarfe za ta kwaɗa wa ɗayar, ta kauce ta samu Widad a ka. A take Widad ta faɗi ta suma. Wani irin ihu Shirem ya saki yau gurin Widad ta faɗi a hannunsa. Abdallah da ya karɓi kayan juyawa yayi, amma ihun Shirem ya dakatar da shi yana duban abin da ya riƙe. 'Yan sandan kansu suka yo, shi ko kallon su bai cicciɓe ta yana kiran Abdallah ya tada mota, "Mu je, kar na rasa ta, please. Kai sauri, Abdallah." Ba musu ko ya tafi, ya sa Binta a gaba. Ya tada motar sannan ya buɗe baya. Shirem ya shiga, 'yan sanda guda biyu suka shiga domin rakiyar su. Suna zuwa wani asibitin da yake kusa suka tsaya. Ma'aikata suka karɓe ta cikin gaggawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta farfaɗo, amma kanta sai azabar ciwo yake. Ganin hakan ya ce wa 'yan sandan su tafi, shi babu komai insha Allah, sannan ya dubi Abdallah da yake tsaye kamar gunki yana tunani kala-kala. Domin ya ga kyakkyawar budurwa wacce za ta yi sa'ar ƙanwarsa Suhaima, amma kuma Shirem kiranta yake da matarsa. Kuma ga irin tashin hankalin da ya ga Shirem ɗin ya shiga da ta faɗi, to me hakan yake nufi? Shirem ya dubi Bintu da ta yi shiru domin yau ta shiga hayaniyar da ya san bata taɓa gani ba. Ya murmushi ya sunkuce ta ya shiga da ita ɗakin da Widad take. An ɗaure mata kai sakamakon fashewar da ya yi. Yana shiga Abdallah ya biyo shi a baya, shi ko idonsa na kan Widad da idonta yake a rufe, amma tana jin motsi ta buɗe tana kallon su gaba ɗaya. Wani jiri-jiri take ji in tana duban mutum. Ta yi saurin riƙe kan tana son miƙewa, yi saurin dire Bintu ya isa gurinta yana maida ta kwance. Ya ce, "Sannu, ina ke miki ciwo yanzu?" Ta ce, "Kaina." Ya ce, "Bari na kira doctor, kar ki tashi kin ji, I'm sorry." Ta ɗaga masa kai ya fita. Yana fita ta ji an sake taɓa mata fuska, ta buɗe idon da ƙyar tana kallon mai taɓa mata. Bintu ce ta ce, "Sorry, aunty." Ta kalli yarinyar ta yi murmushi duk da bata cikin yanayi mai daɗi, ta ce, "Thanks, dear." Abdallah yana tsaye yana duban su har Sham ya dawo da doctor tare. Ya sake duba ta sannan ya ƙara mata wasu allurai, nan take bacci ya ɗauke ta. Doctor ya fita tare da ce musu in ta tashi za ta ji daidai. Bayan fitar likitan sun jima babu mai magana a cikin su. Shi yana ta sahibarsa, shi ko Abdallah yana ta kallon abin kamar a mafarki. Shirem ya dube shi ya ce, "Ka ɗau Bintu ku je gida, ni zan zauna da ita a nan." Abdallah ya daka masa harara ya ce, "Wace ce ita? Fara faɗa min na ji." Wani murmushi ya saki shaf, ya manta Abdallah bai san Widad ba. Ya ce, "Matata ce." Abdallah ya ce, "Kana nufin kayi aure ban sani ba, Shirem?" Cikin nutsuwa ya dubi Abdallah ya fara masa bayani dalla-dalla har ya fahimce shi. Abdallah ya ce, "Ka ce gudowa nan kai kenan. Amma gaskiya Shirem kayi ganganci. Baka jin tsoron ranar da gaskiya za ta yi halinta?" Ya dubi Abdallah ya ce, "Kafin nan komai zai zama daidai insha Allah." Abdallah ya ce, "To Allah ya yarda, bari na je gida na kawo ma abinci, ko kuma zan taho da Umaima ma sai ta zauna tare da ita." Ya girgiza kai ya ce, "Ni zan zauna da ita, kar ka damu." Ya ce, "To bari na dawo."
Abdallah ya juya ya fita yana jinjina so da ƙaunar da Shirim ke wannan 'yar ƙaramar yarinyar. Duk da ta kai a sota, don ko a cikin Larabawa ko Indiyawa sai an bincika za a samu kamar ta. Da wannan tunane-tunanin ya je gida ya bawa Umaima labari tare da gargaɗinta akan shiru da bakinta. Sannan ya umarce ta da ta sama musu abinci su je su duba su. Shi kuwa ka ya zauna yana ta kallonta, babu abin da yake tashinsa daga kusa da ita sai sallah da ya yi ta isha'i da magrib. Wajen misalin ƙarfe 9 agogon ƙasar, Abdullah ya sallama a ɗakin da aka kwantar da Widad, shi da matarsa da yaransa. Suka gaisa da Shirem tare da tambayarsa mai jiki. Abdullah ya ce ta farka amma. Ya ce a'a, tun ɗazun nan dai Abdullah, har na fara tunanin kiran doctor. Abdullah ya ce ka duba ta da kanka man, ko har yanzu baka dawo hayyacinka ba. Ya yi murmushi zai yi magana sai ta fara tari haɗi da salati. Da sauri ya gunta yana riƙe ta har tarin ya lafa, ta buɗe idonta tas a kansa, ta yi ajiyar zuciya tana mai murmushi. Shi ma ya maida mata da murmushin, ta ce ban yi sallah ba ko? Ya ce i, in kin huta sai ki yi. Ta ce ai na huta, zan yi yanzu. Ya ce Tom, ga toilet nan, za ki miƙewa? Ta ɗaga kai tana son miƙewa. Umaima ce da shi suka taimaka mata, tana kallon Umaima ta shiga toilet. Bata jima ba ta fito ta yi rolling da mayafinta, sannan ya shimfiɗa mata dadduma. Umaima na kallon su tana murmushi domin ba ƙaramin dacewa suka yi ba. A ranta ta ce daman ya Shiram zai so wata kamar haka. Sai da ta yi magarib, ta yi isha'i, ta yi shafa'i da wuturi, sannan ta juyo gurin su. Shiram suna ta hira da Abdallah, ita kuma Umaima tana ta danna wayarta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunanin me za ta ce, ko ta gaishe su ko kuma ta yi shiru da bakinta, ga kuma kanta da ke sara mata kaɗan kaɗan. Abdallah ne ya lura da ta idar cikin hausarsa da ta fara juyewa, ya ce ƙanwata, ya jikin naki? Ta jiyo ta gaishe shi cikin girmamawa, ta ansa da sauƙi. Ta kalli Umaima ta gaishe ta, wacce a tunaninta Umaima za ta yi sa'ar Fauzan. Shiram ya ce yanzu ina yake miki ciwo? Ta ce kaina ne amma kaɗan. Ya ce sai kuma ina? Ta ce babu, amma dai yunwa nake ji. Ya ce ga Umaima nan ta yi miki girki. Bari na zuba miki. Ya matso da kula abincin ya zuba mata, sannan ya matsa kusa da ita zai bata. Ta girgiza masa kai ta ce zan iya da kaina. Lura da yayi kunyar haddasa ta su Umaima take ji. Yayi murmushi ya ce ka ɗau matarka, ni dai za mu kwanta, ku tafi, mun gode. Abdullah ya ce ko baka kore mu ba yanzu za mu tafi ai. Ya murmushi suka miƙe. Bintu ta miƙo wa Wudat chocolate wai ta sha. Wudat ta ce a na gode. Yarinya har da kukanta sai da Wudat ta karɓa, sannan ta yi shiru tana murmushi. Suna fita ya zauna ya karɓi plate ɗin ya fara tura mata, duk da ta ƙi amma ya tamke fuska dole ta haƙura ya bata. Wasa-wasa kwanan su biyu a asibiti. Shram yana ta jinya tare da nuna mata kulawa da sanya shaƙuwa sosai a tsakaninsu. Kullum kuma sai su Umaima sun zo. Aka ta saba da Umaima don sun fi jin Larabci, don ita Balarabiya ce Umaima. Allah ya taimaki Widad ta ɗan iya Larabci. Domin kuwa sau da yawa mamansu da shi take magana a gida. A kwana na uku ne aka sallame su suka dawo gidan Shirem, wanda tsabar haɗuwarsa sai da Widad ta zama tamkar daga ƙauyen su baban suwa ta dawo. Sosai gidan ya burge ta, Umaima ta yi musu tarba mai kyau na abinciccika masu daɗi. Tunda suka dawo gidan, Malam Shirem sosai yake nuna mata kulawa, wata soyayyarsa da ta yi mata shigar bazata ta shige ta wadda bata shirya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirinmu na yau. Shirin ya ga guri ya fara kafa gwamnatinsa a zuciyar Widad. Muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa wannan soyayya har mutuwa. Fatan za ku ci gaba da bibiyar mu ta hanyar yin subscribe, like, comment da share zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.